In ya ce la ilaha illallah, sai a ce me? To gaya mun wani girma bayan wannan. Tattaro duk abin da za ka taro, duk sharar da za ka ɗebo ɗebo, duk girman da ka tuno kawo, duk isar da ka tuna ɗauko, duk wanda za ka faɗi sunan shi musulmi. Duk kyautar mutum in ba musulmi bane, aikin banza yake. Duk aikin alkhairin mutum in ba musulmi bane, shirman banza yake, bai da lada ko na sile a wajen Ubangiji. Haka ne? Ashe suturar ka musulunci. Haka ne? To ɗauko duk wanda za ka ɗauko sunan shi musulmi. Ya aka yi zama musulmi? Sai da wa ashhadu anna Muhammadar rasul. To ya ka da kalla magana ta kai. Baka zama musulmi ba sai da annabi. To ya za a yi ka kamo annabi balle ka fa annabi? Sai da shi ka zama ba. Baka zama musulmi ba sai da wa ashhadu anna Muhammadan. Yau inda wanda ya isa masallacin unguwarku kawai, ka je yau kiran sallan asuban yau a sa sunan shi. Mu gani ko ba ka bane? Yau kiran sallar yau na asuba, in an zo wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, a kira sunan wani, kowaye shi, kowaye, duk yadda ya kai da isa da matsayi. Saboda rainin wayo a dinga akwai kamar annabi? Babu. A sahabban shi babu irin shi, a 'ya'yan shi babu kamar shi, iyayen annabi ma annabi ya fi su. Shi kadai ne haka, ba a cewa wani ya fi annabi. Annabi shi ne baban kowa, annabi shi ne ogan kowa, annabi shi ne sarkin kowa, annabi shi ne tsiran kowa, annabi shi ne gadarar kowa, annabi shi ne amincin kowa, annabi shi ne abin neman kowa, annabi shi ne garkuwar kowa, annabi shi ne aminci da yardar kowa a wajen Ubangiji. Ba wani mai iya tsallake annabi ya samu Allah. Duk wanda ka gani da Allah da annabi ya samu, kowa ya shi. Ko akwai? Ko akwai wani? Sabilu salami iktifa'i siratahu huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar tsira kake nema? Eh, to yana cikin bin annabi. Shi ne ƙofar Allah, ba wani sa bane. Ta ina za ka shiga wajen annabi? Ta ina? Babu, sai ta wajen annabi. Shi ne kadai ƙofar Allah. Wai a karmakallah, in tambaya mana. Kuna jina? In tambaye ku. Kai, ko ba kwa ji ne? Da Allah, so nake a ɗan gayan abu ɗaya wanda wani annabi ya kawo. Ɗaya. A ɗan yi tunani dai. Ɗaya kawai wanda wani annabi ne ya kawo shi. Babu? Kun yadda babu? Kun yadda? Waye koya shiga ban ɗaki? Waye ce ga inda za a shiga ban ɗaki? Waye ce ga inda za a fito? Waye ce ga inda za a ci abinci? Waye ce ga inda za a yi an gama? Waye ce ga inda za a kwanta bacci? Waye ce in ka tashi ga inda za ka yi? Waye ce ga inda za ka shiga masallaci? Waye ce in ka fito ga inda za ka yi? Shiga kasuwa fa, fitowa fa, aure fa, yadda za ka rayu fa. A garin wa ake aikin haji? Waye ce ga inda za a yi azumi? Waye ka sallah? Qur'ani waye biya? Hadisi zancen waye? To ga yin dalilin ka na ƙaunar wani.
Ba hujja.
Sai ka ga Uban me ma kake son shi?
Ba dalili.
To ai ni ne na so wanda ya mun wani abu. To ba kun tabbatar ba abin da wani ya yi. Wa ya damu da Allah? Wa ya damu da Allah? Shi ne ya tona mu da Allah. Akwai kyautar da ta kai wannan? Akwai tona bawa da Allah a karmar Allah. Ko annabi Musa in zai kira Allah sai ya shiga mihrabi. In ba a nan ba, not reachable. Network not available. Sai ya je nan ya kira Allah, sai Allah ya amsa. Ko ba ka bane? Sai ya shiga al-mihrab, nan gurin aka ce ya je ya kira Allah. In ba a nan ba Allah bai ji ba, ko ya ji bai ji ba. Haka ne ko ba ka bane? To amma ba annabi ba, mu al'ummar annabi, annabi ya ce duk inda muka ga dama mu ce Allahu zai ji kuma zai amsa mana. Wace iriyar waya ce ta kulla wannan wayarin din tsakanin bawa da Allah? Akaramakallah, har sai an ce maka so annabi. Gashi nan a tsaye, kawai kalle shi. Kawai mu kalli annabi a tsaye, a manta maganar girma, a manta maganar isa, a aje.
Matsayi a manta daga Allah sai shi, a manta shi ya kawo Qur'ani, a manta shi zai buɗe aljanna, a manta annabawa 'yan yaransa ne, a manta manzanni 'yan biyo bayansa ne, duk a ajiye a gefe, gashi nan a tsaye kawai ka kalle shi. Ka taɓa ganin irin wannan halitta? Kaga wata fuska a kewaye, ga wani baki a kewaye, ga wasu siraran labba, kan ya ɗan yi ja na saman ashkala ashkala, na ƙasan ya ɗan yi tudu kaɗan, na saman ya ɗan shanye, ga wasu jerarren haƙoran na ƙasa, ga wasu ƴan mararraban haƙoran na sama, ga wani haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan kumatunsa, ga laushi, ga santsi a kumatun, ga dimple idan ya yi murmushi, ga wani irin haɗaɗɗen gemu akan wata doguwar haɓa, gemun ya yi gado-gado a kan ƙirjinsa, ga wani irin ido, daga nan idan ya ɗan buɗe kaɗan, daga nan sai ya ɗan tsuke ƙasan, an ɗan zizara wani ɗan ja, ga wani irin eyelashes, gashin idan Annabi alhawaji, ga wata iriyar gira da ta taho daga haka sai ta taho sai ta lankwaso haka, ga wani irin kai kewayayye, ga wani irin gashi rajular sha'ari, ɗan gayin Annabi. In yi kwalliya ya so gashin ya zo nan sai ka gan shi a nan, in ya so ya tsaya bai na shawatul uzunaihi, in ya so sai ya raba shi gida uku, idza farraqal ash'ara ya fito wa yajma'u. In ya raba kanka ko wani haske yana tashi, ga wata farfara an watsa guda 10 akan, ga wata guda bakwai akan gemun, ba fara bace, auta ya ce mana ashkala ce, ga ashkala ga baki, ya kake hango wannan kalar? Ba a waje ɗaya suke ba. In an Ummu Salma na kai kai jama'a, Ummu Salama na tana bayan Annabi ya dawo daga Ahzabu, Annabi ya shiga gida zai kwance ɗamara, Allah ya turo Jibril ya ce ka gaya Annabi Muhammad ni ban kwance ba, ga Banu Quraiza can sun yi tamarrudi, a je a kawo min ruhin su. Kai daga auta ya ce yana kashe bayi, Ubangiji na jin daɗi. Shi kadai ne Annabi ne kawai yana kashe bayi, Ubangiji na jin daɗi. Duk wanda ba shi ba sai an tuhuma su. Me yasa ba a kan haƙƙi ka kashe shi sai ka yi bayani? Shi kuma Allah ne yake cewa jahidul kuffar wal munafiqina, waqta ubansu, matse mun su, ka kawo mun su in watsa masu wuta. Wa guluz alaihim, haka take nufi, kakka sassauta musu, shine wa guluz al-ghilza, matse su su ji tamkar ƙauyu, sadaukin Ubangiji mai ƙarfi wanda fatarsa ta fi kowa laushi, dan ƙarfinsa in ya taka dutse sai ya lotsa shi, in ya taka ƙasa ba ta nuna sawun shi da ya ta nuna. Ai in sawu in ƙasa ta ɗago sawun Annabi ya kenan? Bayan ku da ƙasa aka yi ku, min haka laqnakum wa fiha nu'idukum wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Shi kuma haske ne na Allah, in ƙasa ta nuna sawunsa ya kenan? Dan kai mutum ka san Annabi ba sa ka ba ne, ƙasar da aka yi ka da ita ma ya ci ubanta balle kai. Fatarsa ta fita kowa laushi, amma in ya taka dutse sai ya lotse, sai ya lotse. Yana nan yana hira da Allah, kaji Allah yana o'o Jibril je ka ya kashin gida, me yake so? Ya Rasulullahi, Allah ya ce ka kashin gida, me kake so? Ja ba ku. Ya miƙe tsaye, ce ya miƙe tsaye, ko yana da wata buƙatar ne? Ce a'a. Ya yi murmushi, ko wani abu yake so? A'a. Akar Allah, Allah ya baka wannan, ne kake nema a wajen Allah? A baka wani? Waye shi? A ina ya zo? Wa yake zancen shi? A wani garin? Kowace hanya Annabi aka nuna maka. Nana Ummu Salama ta zuba wa Annabi ruwa, Annabi ya yi haka da kanshi, ya kwance rawanin shi. Rawanin Annabi yana yin shi kala uku. Wata ran yana rufe gashin gaba ɗaya idan ya zuba wa gashin mai. Nana Aisha ta ce in na gan shi sai in gan shi kamar zayyatu, kamar mai sai da mai, saboda yadda rawanin koren rawaninsa yake wani tsatsafar mai a ciki. Bayan gashin Annabi rajulan sha'ari, Allah ya yi oiling ɗin shi, baya buƙatar sai ya sa mai. Laisa bi ja'adin wala bi qahadin, ba mai tauri ba ne da sai an sa mai, ba yala yala ba ne da iska za ta dinga kaɗawa. In Annabi ya zubo haka dukkanin yake tawowa, in ya kaɗo shi nan duka yake tawowa. Wata ran ya raba shi gida uku, ya yi lummatu da shi ko ya yi jummatu da shi ko ya bar shi a aufar, kaga iska tana kada cikon gashin babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ga wani irin zan kaɗe ɗan hanci a ina wanda ya gano shi daga nesa sai ya zata a shanmu ne. ‘Yan mata in suka yi kwalliya ana sa musu wata hoda a nan. To shi annabi haske ne ya taho daga nan ɗin annabi sai ya taso kan goshinsa. Ga wata ‘yar tattara a kan goshin nashi, ƙofar hancin ta ɗan buɗe, ga wani ɗan rarrafan gashi a ciki, ga wani shimfiɗaɗɗen gashin baki wanda yake aske shi. Sai ka ga bakin kamar ka ce a baka, amma wa zai baka? Kauce yaro na Allah ya fi gaban wasa, sallallahu alaihi wasallam. Don wannan gari mai albarka, ku dage da kyau cikin ƙaunar annabi. Wannan alkhairi aka kawo muku wanda ba ku da kamarsa. Ba wani wanda zai koɗa wani da isarsa ta kai isar annabi, banda yawo da hauka. Me aka ce mana ne? Da ama yuribuka, eh, da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Maza ka je cikin abin da baka shakku, duk abin da kake shakku ƙyale shi. Gaya min ganinka, in ma baka da shakku akan shi, ni in sa maka yanzu. Waye gwaninka in sa maka shakku? Kowaye shi, in baka san ƙaryarsa ba in gaya ma kamar guda 100 wacce in baka san inda ya gaza ba in gaya ma kamar guda 1000 inda ya kasa. Kowaye fa, ban cire ma mutum ɗaya ba. Duk wanda ka kawo kan na nan zan gaya ma uyub ai bubbukansa wanda ya kowaye shi. Salimun an kullu aibi, wanda bai taɓa aibu ba annabi Muhammad ne. Ƙarshe ba ka ce mun annabawa ba, ƙarshe kenan. Ko akwai kamar su? Ba su ne 'yan majalisar annabi nan ba ɗaya ba?